Barkanku da zuwa Real Abba Events. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wata kokawar, kashi na uku, littafin da marubuciya Sajida Nijar ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kama shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. A nitse sallama yana ƙara aro jarumta don ya waske, domin baya son yayan nasa ya fahimci halin da yake ciki. A hankali ya juyo bayan ya amsa sallamar can ƙasan maƙoshinsa, sannan ya saki hannayen nasa ya tsaya ya ƙura wa ƙanin nasa ido. Gefen fuskarsa mai ɗauke da shatin marin da ya ɗan tasa ya duba, domin farar fata ce da shi ya lura da shi ya fara lura kafin ya kula da dukan alamun na rashin gaskiya a tattare da shi. A hankali ya kalli bodyguard ɗin da ya sha takalmi, shi ma gefen bakinsa ya fashe har bakinsa ya ɗan tasa shi ma. A tausashe ya ce, "Daga ina kuke?" Da sauri Taufik ya buɗe bakinsa ya ce, Daga kotu muke, yaya." Shi da kansa sai da ya faɗa kan kuma ya samo kansa da zaro ido. A hankali ya sada kansa ƙasa sakamakon kakkausan kallon da yayansa ya tsare shi da shi wanda ke ladabtar da shi, sannan ya saka ya shiga taitayinsa. Shi kam yakan tambayi kansa shekara 6 kawai ne fa yayan nasa ya bashi, amma yake jin tsoronsa tamkar ransa. Ƙare musu kallo ya ƙara yi a tausashensa ya kuma maimaita tambayar shin daga ina suke. Wannan karan yana ƙure bodyguard ɗin da bakinsa ke kumbure da kallo da ke tafiye da kashedi, wanda shi da kansa ya gama fahimtar idan bai faɗi gaskiya ba shi zai kwana a ciki. Don haka ya gyara tsayuwarsa kansa a ƙasa ya zayyane inda suka je da dukan abin da ya faru. Ido Taufik ya ƙura masa, bai taɓa tunanin akwai 'yan gami maza ba sai yau. To in ba jaraba ba, idan ka faɗi daga inda muke ma ai ya isa. Me na shaidawa daga sama har ƙasa gaba ɗaya zancen. Kansa ya cire yana ayyana a ransa, don ubanka ka daina min aiki daga yau, sai dai a kaiwa Zara ko Malika ko Auta wallahi. A ƙasan zuciyarsa yake faɗan haka. Ibrahim ya kuma tsare Taufik da idanu kafin ya gyaɗa kansa a hankali ya musu umarnin suna iya tafiya. Cike da takaicin wai ƙaninsa ne ya kai kansa gidan gala har mace mara mutunci mara kamun kai ta ɗaga hannu ta marar masa fuskar ƙani. Da sauri Taufik ya kalle shi yana son yin magana, ya kula da irin taune leɓɓansa da yake, wanda hakan yana nufin ransa ƙololuwar ɓace yake. Baya son yin magana a yanzu don ya iya jan ragamar harshensa. Domin a koda yaushe yakan ce musu idan rai ya ɓaci ko shiru ne abu mafi kyau da za ka yi wa kanka wanda zai hane ka da dana sani, idan ya so daga baya sai ka yi magana bayan ka wuce. So yake ɗan bashi haƙuri, sai dai ganin kamar ya gama magana da su kenan ta saka shi saurin juyawa ya bi bayan bodyguard ɗin yana mai ayyana daman ya masa faɗan ya gama, domin ya riga da ya san ba wai ya ƙyale shi kenan ba. Sai da ya ɓace masa da gani daga inda yake ya danna ƙararrawar da ke shaidawa masu ba ƙofa tsaro cewar suna iya rufe komai su killace komai su kula da gadinsu kafin ya juya a sanyaye ya sauka ya nufi ɓangaren mahaifiyarsa. A nutse ya kashe komai ya shiga kicin da kansa ya duba ya ga sun kashe gas da kyau, sannan ya rurrufe komai ya fito ya rufe musu da kyau. Sannan ya saka musu abin da zai fi. Ta kasan ƙofar ta yadda idan sun farka za su ɗauka su buɗe makullin, sannan ya yi musu addu'a ya koma ɓangaren ƙaninsa. A can ma wani dube-duben ya yi a ɓangaren ƙanin nasa ya tabbatar da ya kashe komai, ya saka komai a mahallinsa, sannan ya tunatar da ƙaninsa sallar shafa'i da wuturi. Ya kuma faɗa masa idan da hali ya saka lokaci ya tashi tsakar dare Ya gabatar da koda raka'a biyu ce ya yi addu'a kar ya shagalta da kalle-kalle da hawa WhatsApp da kiɗe-kiɗe. Ya yi ƙoƙari ya mori lokacin a ilmance, sannan ya baro ɓangaren ƙanin nasa ya nufi nashi yana mai ƙara yin addu'ar tsari gaba ɗaya yana tofe gidan dukan shi. Dukan abin da ya saba yi ya gabatar cikin nutsuwa kafin yake ɗaukan wayarsa ya duba message ɗin da amaryarsa ta yi masa. Bai ba ta amsa ba ya kashe ya ajiye ya hau saman gadon shi ya jingina da kansa jikin garu yana lumshe idanuwansa a ƙasan zuciyarsa yana ayyana, "Ya Allah, ya Allah ka kama mini, ni kam kokawar kula da ƙannena na caza min ƙwaƙwalwa, balle zuwa yanzu da suke ƙara girma suna kunno mini fitintunu kala daban-daban. Ya Ubangiji na ka iya min wata kokawar, ka taya ni riƙo, kar ka sa na gajiya da kula da amanata." A hankali ya lumshe ido yana mai da cije leɓensa domin shi kaɗai ya san me zai yi wa Taufik gobe idan yana cikin masu rai. Ga wani gefe guda da ke damunsa akan maganar shirme, shi kam ya gaza gane albarkar auren nan take nema ko kuma shagalta suke nema daga ita gaba ɗaya har ahalin nata. Safiyar ranar da ta kama saura kwana 9 auren Ibrahim Mu'azzam. Kamar yadda suka saba kowace safiya ta Allah ya zame musu jiki domin doka ce ko na ce tsarin rayuwarsu ne su haɗu a tsakiyar falon mahaifiyarsu su shimfiɗa ledar cin abinci su baje kolin su su karya abinsu su biyar daga mahaifiyarsu sai yayansu Taufik sai Zara'u sai Malika sai Auta, domin na shidan nasu ba kasafai yake kari tare da su ba. Yakan ce yawancin lokutan yakan fita da wuri ba kullum yake hantsewa da suke kari ba. Hakan ce ta kasance a yau ma, sai dai zaman na yau ba hayaniya ba katsamniya, ko da ka fito a guje kana ganin sa sai ka kame kanka ka duka har ƙasa ka gaishe shi kafin ka nemi waje ka yi zama irin na makaranta kana jiran abinci. Duda a ƙasan zuciyarka zulumi ne na tunanin tabbas yau akwai ta, domin idan ba laifi suka yi masa ba baya zama irin haka da su. Yana zaune nan saman kujera mamansa tana fesin ɗin shi tana ɗan masa hira tana yawan kawo masa hirar nishaɗi wacce za a iya kecewa da dariya, sai dai shi sai dai ya ɗan murmusa yana kallonta. Hakan ita kuwa sai ya saka ta kwaɓa baki ta ci gaba da yi masa hirar a ƙasan zuciyarta tana ayyana hali zanen rai. Abincin aka shiga gabatar musu wanda yana masu kallo ɗaya ya ɗauke kansa da sauri domin kwaɗa ne suka rangaɗa abinsu da su zogale su tumatur, shi kuwa ba cimarsa ba ne, ko kallo idan ya matsa yanzu ne zai rikice da tashin zuciya. Yana zaune nan aka kawo masa iya shayi baƙi ya sha yana tururi ya ɗan sha yana ganin irin zaman cin abincinsu inda suka nutsu gaba ɗayansu har Taufik ya ajiye waya ya manta da ita domin oga babban yaya yana kusa. Suna gamawa aka kwashe abincin kowa ya ƙara nutsuwa suna sauraron sa. Sai da ya gama abin da yake da wayarsa kafin a hankali ya ajiye ta gefe ya sauke dubansa a kan ƙannen nasa amma ya ƙi ya kalli maman nasu don ya tabbata irin yadda suka nutsu nan ita ma ta nutsu, kuma da zarar ya kalle ta ba zai iya yin abin da ya zaunar da shi ba. Sai da ya gyara murya kafin ya ƙara haɗe fuskarsa ya ce, "Yanzu fi sabilillah a gidan nan har Auta ta san wani abu wai shi zumuɗi?" A wajen wa ta ji wannan kalmar tafi da ta fi ƙarfin tunaninta. Waye yake magana kowace iri a gabanta? Da sauri Auta ta kalli Malika wacce ta yi tsuru-tsuru tana jin gabanta na dukan tara-tara don ta gama sanin cewa tata ta same ta. Sai kuma ta kalli mamansu tana kifta ido ta ce, "Mama, hala zumuɗi zagi ne?" Mamanta ta ƙi bata amsa tana kausasa dubanta a kan yaran. Hakan ya saka ta jin tsoro ya kama ta da sauri ta ce, "Inna lillahi, wallahi yayanmu da na san haka Anti Malika take nufi da ta ce kai zumuɗi kake, da ban faɗa ba.
Wallahi ban san tana nufin kai zaginka take yi ba. Kakkausan kallon da yake jifan da shi ya saka ta fashewa da kuka jikinta na rawa. A hankali ta rarrafa ta kama ƙafafuwansa ta ɗane shi tana rizgar kukanta ta ce, "Don Allah ka yafe min, ka san ni an ƙanwarka ce. Wallahi ba zan kuma ba, ka ji yayanmu." A hankali ya lumshe idanuwansa yana jin yadda zuciyarta ke doka tamkar za ta fashe. A hankali ya saka hannunsa yana ɗan bubbuga bayanta da sigar rarrashi wanda nan ya ji numfashinta na canzawa alamun ta nuna cewar bacci ke son ɗauke ta. Don haka sai ya yi shiru har ta yi barcin kafin ya ɗago fuskar ta yana kallon ta cike da sha'awar rayuwa irin ta yaro. Shi damuwa da tsoro baya hana shi bacci. Ga ta yanzu take ihu kuma yanzu ta yi barci. A hankali ya cicciɓe da ita hannunsa ya nufi sama, hakan ya sa da sauri Malika ta yi jikin mamansu sai zare ido take. Taufik kuwa ya ƙara nutsuwa don ya san tabbas a yanzu shi zai biyo bayan Malika. Sai da ya mata addu'a shi kuma ya shimfiɗe ta sannan ya sanar da mai kula da ita kafin ya dawo. A lokacin da ya dawo ya ja ya tsaya ran nan nasa a mugun haɗe cikin kakkausan murya ya shiga faɗin, "Kuna wasa da maganata, kuna matuƙar sake da irin abubuwan da nake ɗora ku a kai. Kun kasa gane daga gida har waje alfarmar kasancewar ku jini na ya saka nake ƙara waiwayar ku, har da kai babban banza wanda ya dace a ce kai ne mai ba su kyakkyawan misali, sai dai kai ne mai ba su wani misali na daban na banza da wofi. Ke kuma ƙatuwar banza ki kasance mai tsaftace kalamanki a gaban ƙannenki." Ratso su ya ɗauki wayarsa kafin ya tsaya yana duban su ya ce, "Allah ya shirye ku, Allah ya muku albarka, mama zan tafi." Gaba ɗayansu jikinsu ne ya sanyi da dana sanin ɓatawa wannan yayan nasu da yake uba a gare su. A tare suke neman afuwarsa, kowanne yana nuni da rantsuwar ba zai kuma ba. Hakan sai ya sanyaya masa zuciyarsa har ma ya samu kansa da amsa addu'ar da mahaifiyarsa ke masa wacce ba ta gajiyawa a koda yaushe. Zai saka ƙafarsa waje sai ta masa ita kafin ya kaɗa kai ya fice. Bodyguard ɗinsa na buɗe masa wulliliyar motarsa da za su fita da ita. Direbansa ya ja shi don sada shi da sabon gidan man da zai buɗe a yau. Wato a yau zai fara aiki na 16nsa kenan a cikin garin nasu. Shiru ne ya biyo baya inda mahaifiyarsu ta dubi Taufik da ke ƙiƙƙifta ido a kausashe ta ce, "Kai me ka aikata? Faɗa min abin da ka aikata ka ɓata masa rai." Kansa ya sosa a hankali ya ce, "Mama, gidan zu ne na tafi wajen wani wasa jiya." Ido ta riƙo ta shiga salati da sallallami, ‘yan uwansa na taya ta a tsorace da jin abin da ya faɗa. Da sauri ya ɗago ya gyara zamansa yana ƙoƙarin son gaya mata. Ya ce, "Mama, wallahi ni ban da jiya ban taɓa zuwa wajen nan ba, kuma daga jiya insha Allahu ba zan kuma zuwa wajen nan ba. Ko a jiyan abin da ya kai ni don na gyara dinner ɗin Mother Night da za ku yi gabatar ne. Mama, auren nan na yayanmu shi ne sabga ta farko kuma mafi girma da za mu gabatar a gidanmu. Mama, yaya ya hana dukan wani fati da muka so mu yi, shi ne mu ma da muka ga a dinner naku wanda matar da shi ɗin za su fito dole wajen. Mama, kasancewar a wajen ba kasida za a yi ba kuma ba a zaman shiru, dole sai da DJ da zai ƙayatar mana da wajen ta hanyar amfani da kayan su na kiɗa masu taushi yana sakawa, muna ɗan kulawa ta hanyar yin kari mu ma a bikin. Bikin yayanmu shi ne ya kai ni don samun damar gayyatar wannan yarinyar mai nutsuwa wacce ko a rawar ba ta irin muguwar rawar nan ta shegantaka. Haka kuma ko a cikin fim ɗin mai rufe jikinta ce. Haka kuma ita ko kwalliya ban taɓa ganin ta yi ba ko a fim ko a waƙa. Abin da ya kai ni wajen kenan daga shi. Neman ta zo daga shi ban ƙara ko sakan ɗaya a wajen ba na dawo. Amma don Allah ki yi haƙuri mamanmu, kin ji?
Shiru ne ya biyo bayan 'yan uwan nasa, zuciyoyinsu sun cika da addu'ar Allah ya sa ta yarda da maganarsu. Da kansu sun shirya auren nan fiye da tunanin bawa. Idan ya samu ɗan kiɗa su kam kakarsu ta yanke saƙa. Mahaifiyarsu kuwa sai ta afka a duniyar tunani. Kaf duniya babu wanda zai faɗa mata waye yaron da ta haifa na farko da cikinta. Haka kuma irin yadda ta san cewa ya tsani ire-iren abubuwan nan, tabbas ta haushi da su. Tabbas kuwa abin ba zai yi daɗi ba. Ba komai Sharif ya girma da isar da zai gindaya doka ita ma ta bi ba, ba tare da ta masa gardama ba balle ƙannen shi. Allah ne gatanta. Sharif ne bangonsu baki ɗayansu. Tunda mahaifinsu ya faɗi ya rasu ba su taɓa kukan rashi ba. Yaron kamar da wasa ya yi wani irin girma a kasuwanci kamar wanda ake bashi rabonsa ma shekarar da za ta tadda shi. Sosai kuɗi ke shigowa kuma ya sakar musu bakin aljihu ta yadda a yanzu ko auta 'yar ƙarama mai kuɗi ce, sai dai hakan baya yana nufin ya ba su damar watayawa ba ne su fantsama a gari ba. Kawai ƙwarai lokaci ne ƙanƙani. Idan suka ɗan wala ba tare da mugun kiɗa ba ko ba ta ganin laifin hakan, amma kuma ba za ta iya ɓata masa rai ba gaskiya. Abin da ta yanke faɗa musu shine su yi haƙuri da maganar kaɗe-kaɗen nan, su bar maganar kawai. Ba za ta ɗaure musu su janyo fushinsa a ranar aurensa ba, domin Sharif dukan shi wani fushi ne da shi, domin ya yi fushi irin na marigayi, ya naɗe shi tsaf abinsa har ma ya so ya fi marigayi, don ma ta isa da shi take dankwafe shi kafin ya yi. Tana shirin fara magana suka ji dirar motoci, hakan ya saka su kallon kallo domin wannan ranar dai babu wanda zai samu baƙo. Domin idan suna da baƙo sai sun faɗi don a sanar a gidan don a bar mutanen shigowa. Ba sa samun masu ziyara ko da yaushe, baya barin su yi kwashe-kwashe ko ɗaya. Hakan ya sa Malika miƙewa tana faɗin, "Bari na ga ko su waye." A ƙasan zuciyarta kuwa ayyanawa take, Allah ya sa ba jarrababbiyar antinmu ba ce ta zo tun yau. Kai wallahi idan ita ce ta zo ni kam zan nemi arzikin a kai ni makaranta har a gama taron nan, domin ba zan iya ba ina kallo ana yi wa uwata iko kuma ni ana iko da ni dan an kasance yaya. Antinsu yaya take ma antinsu ce yaya take ma mahaifinsu, irin matan nan ne masu zafin zama da suke mayar da matar ƙani tamkar kishiyarsu. Kuma a yanzu ma da mijin ya rasu ba ta shafa musu lafiya ba, haka take takura mahaifiyarsu da su ɗin kansu. Idan ta tashi zuwa tana zuwa ne da ‘yarta mai shegen iyayen tsiya, wai ita ustaziya. Dukan wani ƙalƙalanta don ta ja ra'ayin Mu'azzam ta kasa cin galaba, domin shi ƙarara ya taɓa ce mata shi wallahi ta daina zuwa ɓangarensa, idan karatun ne ta yi a ɓangaren su mama mana, shi duk a shigi ta duk wani shiga irin ta munafukai duka ya gane ta. Daga ranar sai ta daina zuwa yin karatu a falonsa da hakan ya baya nufin ta haƙura ba ne ba, kuma ko da mace uku zai yi tana saka ran shiga a ta huɗu, ko da da ƙarfin tuwo ne ko da kuwa da ƙarfin asiri ne. Ido ta zaro ganin kamar amaryar yayansu, juyowa ta yi ta ce, "Mama, kamar amaryar yayanmu." Mamanta da ke zaune ta miƙa hannunta ta ɗauko hijabinta zumbulele ta saka. Tana kallon Taofiq ya miƙe yana waya, ya bi ta kicin ya fice ya nufi ɓangarensa. Gaisawa suka yi a mutunce kafin 'yan matan su tashi su nufi ɗaya hanyar korido wacce suna zuwa da sauri suka laɓe don yin tsegumi irin na 'yan mata marasa jin magana. Abin taɓawa na tarbar baki aka gama jere musu, suka sake gaisawa da kyau da mama.
Kafin matar ta tafi da tijantaka cikin manyan matan biyu da suka rako amaryar yayansu da ƙanwarta. Ta buɗe baki a nutse ta ce, "Hajiya, kin gan mu haka ko? Ina fatan ba mu takura ki ba. Gashi dai ranar yau ranar hutu." Mama ta yi murmushi, haƙoran makanta suka yi walwal da suke cike da daraja a bakin nata ta ce, "Ba wani abu wallahi Hajiya Rukayya, ai an zama ɗaya, ina fata dai lafiya ƙalau." Malika ta taɓa baki ta kalli Zara'u ƙasa-ƙasa ta ce, "Ke ji fa wannan uban hijabi da niƙab. Wai anya kin san kamannin matar yaya?" Zara'u ta ce, "To ki mana shiru mana mu ji ko har an kawo ta ne. Wannan ikon Allah kafin a ɗaura auren." Hajiya Rukayya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi kin ga Nihad. Nihad ce take ta rizgar kuka, wai tana kiran mijin nata baya ɗagawa, idan ta masa message baya reply. Haka mu ma mun gwada ya ƙi amsa, ba mu san dalili ba." Da mamaki mama ta ce, "Subhanallahi, wani abin ya haɗa ku da shi Nihad ko menene wannan hali haka?" Nihad ta nisa tana ƙara durƙusar da kanta ƙasa ta ce, "Mama, ni dai a sani na akan maganar saka niƙaf ne da safe na so ya bar ni da maganarsa amma ya ƙiya kan shi ba zan ringa fita ba su ba. Sai kuma maganar Fati da 'yan gida suka tsara gaba ɗaya, ya ce shi dai ba zai halarci kowanne ba. Bayan a gidanmu idan ana biki ango da amarya na halarta a yi dukan bukukuwa tare. Amma shi sai ya ƙiya. Shi ne da na nuna ɓacin raina har ƙanwata ta ce ita sai sun yi kuma sai ya zo. Shi ne fa ina ga ya ɓata masa rai." Zara'u ta ce ƙasa-ƙasa, "Kan uba, lallai ma ba ku san yaya ba. To ku saka shi ya je ɗin, mu kuma sai mu fara sallar dare mu ce kun yi wa yayanmu asiri. Domin mutumin da ya tsani irin abin nan ba zai zo naku ba ko na babarsa, don ya san tana iya falla masa mari ne fa." Ita dai Malika ƙara kashi kunne take tana sauraro. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.